Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Haruna Shehu Tangaza ne ke muku sallama a cikin shirin namu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar kafafen yada labaran Iran sun ce babu wata alama da ke nuna cewa kitsa hadarin jirgin saman da ya yi sanadin mutuwar shugaban ƙasar aka yi. Rundunar sojan Isra'ila ta ce ta gano gawawakin wasu Isra'ila uku, wato wasu Isra'ilawa uku daga cikin waɗanda Hamas ta kama kuma ta kashe a cikin har-harin 7 ga watan Oktoba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa akwai ƙaruwar barazanar kisan ƙare dangi a yankin Darfur na ƙasar Sudan, yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa a cikin da kewayen birnin Alfashir. A Najeriya kuwa, yayin da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya karɓi takardar kama aiki a matsayin sarkin Kano na 16, ƙungiyar dattawan Arewa ta bayyana rashin jin daɗinta ga matakin sauya fasalin masarautun na Kano.
Rashin jin daɗi ne a ce wannan ɗan siyasa ya zo ya cire sarki kawai rana ɗaya, dare ɗaya ce ya cire sarki, wani ya zo ya ce ya dawo da shi. Kaga ana wulaƙanta masarautar kenan, wanda kuma ba zai zama mana alheri.
To za ku ji ƙarin bayani kan waɗannan da ma wasu bayan shan cikakkun labaran duniya tare da Buhari Muhammad Fage.
Kafafen yaɗa labaran Iran sun ce babu alamar kitsa haɗarin jirgin sama aka yi wanda ya sanadin mutuwar shugaban ƙasar a ranar Lahadi a binciken da suka yi zuwa yanzu.
But a preliminary report by the Iranian army said no bullet holes had been found in the wreckage and had been no.
Wakilin BBC ya ce rahoton farko da sojoji suka fitar ya nuna babu alamar hudar harsashi ko wani abu makamancin haka a jikin jirgin. Kuma babu wani abin zargi a tattaunawar da aka yi tsakanin matuƙa jirgin da kaka wato da ɗakin da ke kula da ke bashi umarni. Rahoton ya karkare cewa jirgin ya kama da wuta ne bayan shiga wani yanki da hazo ya mamaye. Amma har yanzu sojojin na ci gaba da bincikensu. A ranar Alhamis ne aka binne shugaba Ibrahim Ra'isi a birnin Mashhad, inda kuma nan ne mahaifarsa. Sojojin Isra'ila sun ce sun sake gano ƙarin gawawwaki uku na wasu mutane da aka yi garkuwa da su a Gaza, wanda Hamas ta kashe a harin 7 ga watan Oktoba.
It is with a heavy heart that I share that last night Israeli special forces in Gaza rescued
Kakakin sojin Isra'ila Daniel Hagari yake cewa cikin tausayawa nake bayyana da wato nake bayyana wato ƙarin gawawwaki da aka samu na Hanan Yablonka da Michal Nussbaum da kuma wato Orion Hernandez. Ya ce sojoji da jami'an hukumar leƙen asiri ne suka gano su a wani aikin haɗin gwiwa da suka yi a yankin Jalabiya a arewacin Gaza. Ana ci gaba da artabu a yankin har ya zuwa yanzu. Babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi umarci Isra'ila ta dakata da hare-haren da take kaiwa yankin Rafa na Gaza ba tare da ɓata lokaci ba. Afirka ta Kudu ce ta shigar da ƙarar, tana cewa Isra'ila ta take yarjejeniyar kisan kiyashi. Ta ce shiga tsakani na da mahimmanci domin tseratarwa da kuma ci gaba da rayuwar Falasɗinawa.
An Israeli government spokesperson said no power on earth would stop Israel from
Wakiliyar BBC ta ce kakakin gwamnatin Isra'ila ya ce babu wani iko a doron ƙasa da zai hana Isra'ila kare mutanenta da kuma murkushe Hamas a Gaza. Kotun ICJ ba ta da ikon tursasawa, amma duk wani hukunci da ta yanke yana da tasiri a idon duniya ko da ba zai wa Isra'ila daɗi ba. Labarin na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rasha ta ce ta kama wasu mutum 20 da ake zargi da hannu ko kuma alaka da harin da aka kai wani gidan rawa da ke Moscow a watan Maris. Hukumar leƙen asirin Rasha ta ce a karon farko kenan da aka kai wani hari wanda IS ce ta kitsa shi a ƙasar. A baya Rasha ta zargi Ukraine da kai harin, amma har yanzu tana ikirarin cewa hukumar leƙen asirin Ukraine ta taimaka wajen kai mata harin. An kashe sama da mutum 140 a yayin wannan hari, lokacin da mambobin IS suka kutsa kai cikin gidan rawar suka riƙa harbi kan kowa. Shine hari mafi muni da Rasha ta gani cikin sama da shekaru 20. Hukumomi a yankin New Caledonia da ke ƙarƙashin ikon Faransa sun ce 'yan sanda sun kashe wani mai zanga-zanga guda lokacin da ake ci gaba da rikicin siyasa a yankin.
Mutum bakwai ne suka mutu a makon da aka kwashe ana rikici kan sauya dakarun zaɓe, wato kan sauya dokar zaɓe a yankin. Mai gabatar da ƙara a Nouméa, babban birnin yankin, ya ce masu zanga-zanga ne suka kai wa wani ɗan sanda hari, shi kuma ya harbi ɗaya daga cikinsu, amma a yanzu haka ana tsare da shi. An yi mutuwar ne kwana guda bayan ziyarar da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kai yankin, wanda ya ce zai nemi a sake yarjejeniya kan dokar zaɓen. Masu zanga-zanga da dama na neman samun 'yanci daga Faransa. Ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To an gaida Buhari Muhammad Fage da karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro daga jihar Kano, Najeriya. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya karɓi takardar kama aiki a matsayin sarkin Kano na 16. Gwamnan jihar ne Injiniya Abba Kabir Yusuf ya miƙa masa takardar a gidan gwamnati yayin wani biki da ya samu halartar wasu daga cikin manyan hakiman masarautar Kano da 'yan majalisa. A jiya ne dai aka sanar da sake naɗa Sarki Sanusi bayan rushe masarautu biyar na Kano tare da dawo da tsarin masarauta ɗaya tilo. Daga Kano ɗin ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Yadda wasu daga cikin manyan hakiman masarautar Kano irin su Madakin Kano da Walin Kano da Sarkin Bai da Turaki ke mubaya'a ga Sarki Muhammadu Sanusi na biyu kenan, jim kaɗan bayan miƙa masa takardar kama aiki a fadar gwamnatin Kano. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu shine ya jagoranci sallar Juma'a a masallacin gidan gwamnati, inda gwamnan jihar da kwamishinoni da 'yan majalisa da hakimai da sauran magoya baya suka yi sallah a masallacin. Ɗakin taro na Afirka, a nan ne aka yi bikin miƙa takardar ga Sarki Sanusi, inda ya karɓi takardar cikin wani yanayi na nuna farin ciki, sanye da baƙin rawani da ratsin fari da kuma baƙar alkyabba, riƙe da tagwayen masu. Naziru Sarkin Waƙa kenan a nan yake rera waƙa ga sarkin, inda ya fito tsakiyar ɗakin taron, magoya kuma na taya shi rera waƙar. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ya mika takardar, ya kuma yi jawabi inda ya tsokaci kan yadda suka cimma matsayin rusa masarautun Kano biyar da kuma dawo da tsohuwar dokar da ta bayar da damar naɗa sarki ɗaya tilo a masarautar Kano, tare da sanar da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin wanda zai shiga gidan Dabo.
Mun zauna 'yan majalisar sarki masu naɗin sarki, mun zauna da shugabanci na majalisar jiha, mun zauna da shugabannin hukumomin tsaro. Dukkanin ma abin da muka yadda da shi shine wannan doka ta yi daidai kuma ta karɓu a wajen al'ummar jihar Kano. Saboda muhimmancinta da sanin abin da al'ummar jihar Kano suke so kenan, da kuma ƙoƙarinmu na cika alkawari da muka yi, ko awa 2 da kawo min bata ba muka rattaba hannu. Muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya ba mu ikon ya sa mana tunanin mu yi abin da muke. Saboda haka ina son kira ga al'ummar jihar Kano, musamman su 'yan majalisarmu wanda suke yi abin da doka ta ce, cewa su kwantar da hankalinsu, dokar su in Allah da tana nan daram. Doka ta ba wa gwamna dama ya yi abin da ya kamata. Doka ta zauna a jihar Kano daram daram daram.
A nasa jawabin, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya ce an yi babban aiki na dawo da abin da iyaye da kakanni suka ɗabbaƙa shekaru aru-aru.
Mai girma gwamna da 'yan majalisa, ba za ku fahimci girman abin da kuka yi ba sai an koma tarihin Kano da tarihin ƙasar nan. A cikin sarakunan Kano an fara lissafi daga kan Bagauda sama da shekara 1000 da suka wuce. A cikin shekara 1000 nan, sau ɗaya kawai cikin 1652 a watan Disamba aka yi Sarki Muhammadu Kokuna, aka yi masa juyin mulki, bayan 'yan kwanaki ya dawo, 'yan kwanaki a cikin watan ba su kai wata ɗaya ba. Banda wannan, a shekara 1000 a ƙasar nan, a arewacin ƙasar nan, mun gani a jihohi daban-daban, ƙasashe na manyan sarakuna, 'yan siyasa sun zo sun kacaccala su.
Wata jiha sarki ɗaya ya zama sarki 20, wata sarki ɗaya ya zama sarki 19. Akwai jihohi a arewacin Najeriya inda a local government ɗaya akwai sarakuna masu daraja ta ɗaya guda biyu ko guda uku, duk saboda lalata tsarin sarauta.
Sarkin ya ƙara da cewa da gwamnati ba ta yi hoɓɓasa ba, da wata rana a Kano sai wasu sun bushi iska sun kwatanta irin abin da aka yi a wasu wuraren na kyakketa masarautu.
Wannan abin da aka ɗauko a Kano da an bar shi ya ɗore, wata rana sai mun ji ana sarkin Kumbotso, sarkin Kunci, sai an yi sarakuna 44. Saboda haka wannan abin da gwamnati ta yi da majalisa, a fikihun Malikiya ake cewa saddar zari'a, toshe hanya aka yi ga ɓarnar da tafi wannan, wacce in an yi ta aibinta ya ninninka abin da aka yi. Saboda haka wannan abin da aka yi mun yi wa al'umma, kun yi wa magabata da suka kafa ƙasar nan, suka zubar da jininsu wajen tabbatar da ita kan addinin Musulunci, suka zubar da jininsu, 'ya'yan sarki, 'ya'yan malamai, bayan sarki, mutanen gari ba iyaka da suka mutu saboda kare martabar ƙasar nan. Kuma an kafa sharaɗi kada wani ya sake farkawa daga bacci wata rana ya ce wannan jinin ba shi da daraja. Al'ummar Kano kanta a haɗe yake, babu wani ɓangare na al'ummar Kano da yake faɗa da wani ɓangare, babu wani ɓangare da ya wani ɓangare laifi, babu wasu mutane a wani ɓangare na Kano da suka raba kan al'umma. Allah ne ya haɗa mu da shugabanni waɗanda suka nemi su raba kanmu, kuma Allah ya kawo mana shugabanni da suka haɗa kan al'umma.
Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce Sarki Muhammadu Sanusi na biyu zai ci gaba da zama a masaukinsa da ke gidan gwamnati, inda hakimai da masu riƙe da sarauta za su ci gaba da kai cafa da gaisuwa ga sarki, daga bisani kuma a sanar da lokacin da sarkin zai shiga fadarsa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To an gaida Zaharaddin. To a daidai lokacin da wasu ke nuna murna da matakin na sauya fasalin masarautun Kano da maido da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano, ƙungiyar dattawan Arewa ta bayyana rashin jin daɗinta ga wannan matakin. Ƙungiyar ta Northern Elders Forum ta ce hakan kamar mayar da masarautun gargajiya ne ba su da daraja, waɗanda 'yan siyasa ke iya juyawa yadda suka ga dama. Hakan kuwa na zuwa ne yayin da wasu masu riƙe da sarautun gargajiya a Kano suka shigar da ƙara a gaban kotu inda suke ƙalubalantar matakin. Ga dai rahoton Zubairu Ahmed.
Sarkin Dawaki Babba Alhaji Aminu Babba Dan Agundi ne dai ya shigar da wannan kara a gaban kotun tarayya mai mazauninta a Kano, inda yake kalubalantar rushe masarautun da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi, da kuma ya bayyana da cewa sun shafi nasu matsayin kai tsaye. Alkalin kotun mai shari'a Muhammad Liman ya bayar da umarnin dakatar da gwamnatin Kano daga aiwatar da matakin rushe masarautun jihar. Barista Ibrahim Aliyu Nasarawa shine lauyan waɗanda suka saka karar, kuma ya BBC ƙarin bayani.
An shigar da ita jiya a Federal High Court ta Kano. An saurare mu a roƙonmu na farko wanda muke neman a gaggauta a dakatar da abubuwan da ake halin da ake ciki, saboda kasancewar idan aka ci gaba a haka kenan duk abubuwan da aka gina a ƙarƙashin wannan doka sun ruguje gabaki ɗaya. Ma'ana an rusa masarautu, an rusa dukkan wani abu da aka yi ƙarƙashin sa. Muna ganin shi kuma haka zai cutar da mu, shi ainihin wanda muke wakilta Alhaji Aminu Babba. Shi abin da yake buƙata cewa shine ita wannan soke doka da aka yi ba a yi ta bisa ka'ida ba.
Karar kenan ta shafe su ne kai tsaye saboda watakila sarautun da suke riƙe da su, ko kuma game da mayar da shi Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano ne suke karar takamaimai?
A'a, idan aka kalubalanci soke dokar aka ce a dakatar da ita ba bisa ka'ida take ba, to kaga duk wani abu da za a dora a kai ai sai an dakatar, sai sanda kotu ta yanke hukunci ta ce to a soke dokar ya ne soke waccan doka ta masarauta ya yi daidai, in ta yi daidai shi kenan sai a ci gaba inda ake, in kuma ta ce ba ta daidai ba aka soke, ai kaga duk abin da aka yi ba shi da wani amfani. An yi ƙarar gwamnatin jiha, sannan an yi ƙarar majalisa, shugaban majalisa sun da su suka yi doka, sannan an yi ƙarar kwamishinan shari'a wanda yake shi ne ainihin babban lauya na gwamnati, Attorney General. To kaga su aka fara yin ƙara.
Kazalika su ma ƙungiyar dattawan Arewa sun bayyana damuwa kan hanyoyin da aka bi wajen ɗaukar wannan mataki da suka bayyana da cewa siyasantar da shi na iya taka rawa wajen rarraba kan jama'a. Alhaji Suleiman Abdulaziz shine kakakin ƙungiyar dattawan Arewa.
Wato abin da muke faɗi shine tunda ka san ita Kano yadda take, musamman abin da ya shafi masarauta ko maganar addini, sai kaga an ɗan samu hatsaniya. Abin da muka fara faɗi shine muna kira ga 'yan siyasa kar su mai da abin da tashi tashin hankula. Su kuma mutanen gari Su bi a hankali, kar su yadda 'yan siyasa su saka su a cikin matsalar da ba su iya fita ba. An riga an dagwalgwala harkan masarautu na gargajiya da muka sani, an maida shi siyasa. Martaba na masarautunmu yanzu duk sun zube, ba su da wani tasiri. A zauna a yi gyara na gaskiya. Ko da Bature ya zo ya gamu da masarautunmu, bai taɓa su ba, ya bar su ka shiga da ayyukansu, aka zauna lafiya. Sarki ba sarkin yanka, misali kamar sarkin Kano, a ce wani ƙarƙashin chairman na local government. Dole ne a ware waɗannan sarakuna na a dawo musu da martabansu, a sa shi a cikin tsarin mulki.
Ina ne kuka mayar da hankali akan wannan? Shin shigar 'yan siyasa tsamo-tsamo a cikin sha'ani na sarauta da aka sani ta gargajiya, ko kuma wannan sabon matakin da ita gwamnatin jihar Kano ta ɗauka, akwai wani abu da ba ku amince da shi ba?
A'a, rashin amincewar rashin jin daɗi ne, ba wai rashin amincewa ba. Rashin jin daɗi ne a ce wannan dan siyasa ya zo ya cire sarki kawai rana ɗaya, dare ɗaya ce ya cire sarki, wani ya zo ya ce ya dawo da shi. Kaga ana wulaƙanta masarautar kenan, wanda kuma ba zai zama mana alheri.
Wata majiya kuma daga ɓangaren iyalan sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu na cewa labarin suka ji, amma har kawo yanzu ba su samu takardar umarnin daga kotu ba. To sai dai duk da wannan umarnin na kotun, gwamnatin jihar Kano ta maido mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano na 16, bayan da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sanya dokar hannu da majalisar dokokin jihar ta soke dukkan masarautun jihar biyar waɗanda aka kirkira a shekarar 2019. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To an gaida Zubairu Ahmad da wannan rahoton, yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya mayar da Muhammadu Sanusi na biyu akan kujerar sarautar Kano, lamarin da ke nuna cewa an kawo ƙarshen mulkin Alhaji Aminu Ado Bayero. Haka kuma gwamnatin Kano ta rushe sabbin masarautun da aka kafa a shekara ta 2019. To koya al'ummar jihar Kano suka karɓi wannan matakin da gwamnan ya ɗauka?
Matsayina ɗan jihar Kano, ina alfahari da wannan abu da aka yi, saboda abu ne guda ɗaya alfahari da an kakkasa abubuwa sun kakkasu su su ma'ana yadda ya kamata ba. Masarautar Kano ta lalace, ba ci gaba, ko ina aka je ba a girmama hakimanmu, ba a girmama sarakunanmu.
Wannan rushe sarakuna da aka ni da yana so a ce sarakuna gaba ɗaya su haɗa kansu, su saita kansu, kai su shiga cikin siyasa, domin farko an fara wannan shashi ne, to wannan shashin kuma da shi ma dama ta samu gashi ya rama, kaga an tashi ta yan bal, an tashi da kenan ba.
Batun da za mu tattauna kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.